Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Uwar Mijina, kashi na 28. A razane ɗago yana kallon ta kamar yadda da azaban da ke addabar Zahira, sai da ta ɗago tana kallon Ummi, wacce ke tsaye ta riƙe kugu tana hararan Ma'aza wanda jikinsa ke rawa a yayin da zuciyarsa ke lugudan tsoro. Ummi ya kalla cikin rawar baki yake faɗin, "Dan Allah Ummi, ki haƙuri, wallahi ba zan iya sakin." Kan ya ƙarasa taska ke ji ta wanke Ma'azan da mari tana huci. Ta ce, "Wallahi ko za ka mutu sai ka sake ta, ko yanzu na ɗaga maka nono don ubanka." Ta faɗa lokaci ɗaya tana watsa mai wani banzan kallo. Jikinsa na rawa ya rarrafa ya kama kafar Ummi yana faɗin, "Ummi na, don Allah ki min aikin gafara. Ki tausaya wa baiwar Allah nan, ki bari in muka kai ta asibiti ta haihu, ko ma me na yi miki daga baya." Janye kafarta ce tana faɗin, "Ban yarda ba, ka sake ta yanzu," ta faɗa cikin bada umarni. Sulalewa ya zauna yana kallon Zahira wacce ita ma ke kallon shi. Hawaye na wanke mata ido. Wani santa da tausayinta na tsirga mai. Ummi ce ta daka mai tsawa da cewa, "Ba za ka sake ta ba kenan, sai na ɗaga maka nono kenan. Ka shirya biya na kuɗin nonon da ka sha?" Cikin sauri Mu'azza ya ce, "A Ummi, zan sake ta." Ya faɗa yana rintsa ido kafin ya furta cikin rawan murya, "Na sake ki saki ɗaya, Zahira." Ya faɗa lokaci da ya ji wani abu ya tsaya mai a makogaro. Ya kasa wucewa. Zahira da ke jin jiki sai da numfashinta ya ɗauke na wani tsawon lokaci kafin ta fashe da kuka. Kuka mai tsumarai. Ga naƙuda ga sakin aure, sai wannan bala'i da me ya kama. Girgiza kai Ummi ce ta ce, "Ai kuma baka isa ba, duka zaka cika. Zaka cika sheki malam, ai daga wannan na bar ƙara baka dama yaro," ta faɗa tana gyara tsayuwarta. Jiya yayi duniyar ce masa kunci. Ummi ce ta daka mai tsawa tana faɗin, "Ka zaɓi ka biya nonon na kenan," ta faɗa tana kallon sa. Girgiza kai yana kallon Zahira ya ƙara cewa, "Na sake ki saki biyu." Ya faɗa yana durƙushewa shi ma kamar ya saka ihu. Zahira kuwa cikinta ne har ba ma ta rarrafa ta yi saka Ma'azan tana faɗin, "A'a yaya Ma'azza." Ta faɗa kamar za ta shiɗe. Ƙara da mai tsawon mike tana faɗin, "Wallahi zan tsine maka yanzu nan Ma'azan, matuƙar baka ƙara ta faɗa ba." Tana hambare Zahira da ƙafa. Duk da azabar da take ji haka ta ɗago tana kallon Ummi kafin ta ce, "Karki ya ka Ummi." Ta faɗa lokaci ɗaya tana cije baki. Juya baya Ummi ce tana faɗin, "Allah a'a Ummi, dan Allah karki soma, dan Allah," ya faɗa cikin karyewar numfashi. "To ka ƙarasa mata cikin ukun," ta faɗa cikin bada umarni. Yana kallon idanuwan Zahira wanda hawaye suke ambaliya, ya buɗe baki zai yi magana. Zahira ta yi yunƙuri ta faɗo jikin shi tana faɗin, "A'a, kar ka furta, dan Allah. Kar ka furta, ka haramta mana zama na har abada," ta faɗa tana kankane shi. Ummi ce da ta tsaki za ta yi magana ya saurin cewa, "Na sake ki saki uku Zahira, amma wallahi ba dan bana son ki ba, sai dan bin umarnin mahaifiyata," ya faɗa yana wani irin kuka mai cin rai. Murmushi Ummi ce kafin ta ce, "Alhamdulillahi, yanzu buri na ya cika. Na tabbata in kiya koma ma Shatima da wannan saƙon kaɗai ya ishe shi ya ji abin da suka saka na ji a lokacin." Ta faɗa tana saka hannu ta fusge Zahira tana faɗin, "Sake shi tunda ba tare kuka zo duniya ba, yanzu sai abu wani sarkin ko ni dai na yadda ƙwallon mangwaro na huta da guda." Hannunsu na sarƙe da juna suna kallon juna suna kuka. Ummi ta ja hannun ta raba tana faɗin, "Mun ga Laila da Majnun ma, sake ta ubanka," ta faɗa cikin daka mai tsawa. Sakin ta yana dace kansa, kuka yake kamar ƙaramin yaro. Zahira da cikin ta yake hautsina kamar zai fito duniya. A lokaci ɗaya ta ƙarfin halin miƙewa. Ummi ta yi zata tana faɗin, "To sai ki fice min da gida. Wallahi sai kin fita mayya kawai, tafi ki je ki faɗa masa Shatima. Ba na son ki rage komai, so nake zuciyarsa ta buga. Ke ma na yi takaicin mutuwar uwarki, dan na san da tana raye kila zuciyarta ta buga ta mutu." Ta faɗa tana yin tsakiyar Zahira zuwa waje, ko tausayi babu a ranta. Zahira da ta ji wani ƙarfi ya zo mata ta daddage ta ture Ummi wacce sai da ta taga taga za ta faɗi.
Da ƙyar ta iya tsayawa kan kafafuwanta. Kallon ta Zahira ta yi cikin tsana da ɓacin rai kafin da ƙarfi ta ce, kin ji kunya wallahi. Tur da ke, me kika yi kenan? Kin yi abin burgewa don kin saka ɗanki ya yi saki uku a lokaci ɗaya, sakin da Allah da kansa ya hana, wanda ko ɗaya aka yi sai al'arshin Allah ta girgiza, amma ke uku kika sa aka yi min. Aka sake ni da tsohon cikin jikanki a jikina. To ki je ta abin da kika yi Allah na gani, kuma da izinin Allah haƙƙina da na yaya Ma'azan sai ya kama ki. Sai ya kama ki, bar ganin kina matsayin mahaifiyarsa. Ai ke ba Allahnsa ba ce. Ta faɗa cikin tsawa, idanuwanta sun fito. Da hanzari Ummi ta ja baya tana riƙe baki domin yarinyar ta bata tsoro. Kan ta samu damar magana, Zahira ta ci gaba da cewa, ko baki ce na tafi ba, zamana ya ƙare a cikin gidan nan. Kuma saƙon da kika ce na kai babba zan kai mai. Amma ki sani saƙon zai je gare shi, amma ki sani ki ƙara sani zai tafi, amma ke ma zai dawo gare ki. Zai dawo gare ki, ki rubuta ki ajiye, sai kin fi ni kuka da shiga kunci. Tana zuwa faɗa haka ta fice tana jin jiki cikin tsananin baƙin ciki da halin ciwo kuma. Ummi da ta yi mutuwar tsaye ta raka ta da faɗin, oho dai, ni dai gidana ne, dole mutum ya bar sa tunda ba da kuɗin mai dattin hula aka gina ba. Ta faɗa tana tafa hannuwa. Ma'azan da ke kife da kai ya ɗago da sauri yana ƙoƙarin miƙewa, Ummi ta raka mai tsawa da cewa, kana motsawa wallahi zan ɗebe ma albarka, mara mutunci kawai. Ta faɗa cikin tsananin fusata. Kallon ta yayi idanuwansa sun canza launi. Kallon na anya ke kika haife ni ma? Ummi kuwa ta ji kallon a jikinta, shi yasa ta ce, kai dan ubanka wani irin kallo kake mini ne? Ni Saima, kuma ni ce nan uwarka, ni na haife ka, in ma kana tantama ne ka daina. Ta faɗa tana zama kan kujera. Mai da kansa ya tusa cikin gwiwa yana jin kansa na barazanar fashewa. Ga kirjinsa da ke lugude yana ji kamar wani abu, kamar dutse aka ɗora masa a wajen. Zaira na fitowa ƙofar falon ta ci karo da Karime durƙushe suna kuka, alamun sun ji da abin da ya faru. Kallon su Zahira ta yi, hawaye suna zubo mata, sanya hannu ta share tana faɗin, sai wata ranan ku, har abada ba zan manta da alherin ku gare ni ba, na gode muku sosai. Ta faɗa kuka na cin ƙarfinta. Ta juya da sauri ta fara tafiya. Karima ce ta miƙe tana kwala mata kira. Tana ‘yata, tana mai zubar da kwalla. Sak ta tsaya har ta zo kusa da ita, ɗan kwalin kanta ta ciro ta yafa mata kafin ta hukunci a ɓarzaninta. Ta warwaro kuɗi masu yawa 'yan dubu-dubu. Ta miƙa ma Zahira tana faɗin, karɓi nan ‘yata. Ki je da shi ki yi kuɗin mota, na san ba ki da shi. Tana faɗa ta juya da gudu da kallon Zahira ta bita, tana jin ƙwalla na taruwa mata. Sharewa ce tana ƙara damƙe kuɗin da ke hannunta. Allah sarki mama. Ɗazu da safe Yallaɓai ya biya su kuɗin albashinsu, shine ta bata. Allah ya saka ma wannan matar, ta faɗa a ranta. Kafin ta gyara ɗan kwalin da ke kanta, ƙafar ta ko takalmi babu, ta juya ta fara tafiya. Ga cikinta yayin da yake murɗawa, amma hakan ta daure. Su wuce da Sani mai gadi da Falal suna gefe, su ma sun yi zugum. Ta zo ta wuce ta isa gate ɗin kenan Sani ya rugo. Ya buɗe mata yana kallon ta. Kada kai ce ta fice kafin ta waigo tana kallon su tana share kwalla. Murmushin yaƙe ce musu ta daga musu hannu. Tana faɗin, sai wata ranan ku. Jiya ce ta fara tafiya cikin sauri duk da ciwon da ke cinta, gashi dare yayi. Don lokacin har an yi magarba babu kowa a kan titin. Sai da ce ɗan gaba kaɗan sannan ta waiga ta yi gidan kallon ƙarshe. Don fatan ta sake dawowa cikinsa. Ta yi tafiya mai nisa don har ta fita daga unguwa kafin ta sami mai keke napep. Da farko da ta tsaida shi kin tsayawa idan shi a zaton shi ma mahaukaciya ce. Sai da ya lura da kyau kafin ya dawo baya. Roƙonsa ta hawi kan ya taimaka ya kai ta tasha inda za ta hau motar Maiduguri. Kallon ta yayi a da bai niyyar taimakon ta ba, amma ganin halin da take ciki ne yasa ya ce ta shiga su je. Da an zari ko ta fara tana da neman ranta cikin fita hayyaci tana kiran sunan Allah. Gabaki ɗaya tunaninta ya tushe, tana jin wani yanayi a tare da ita. Yanzu Maiduguri ta nufa a wannan daren ko dai ta je gidan sa Asma'u ne? To in ma ta je gun wa za ta? Ta ɗora wa Asma'u nauyi? To ita ma ba ma za ta iya gane gidan ba. Kai ko ma za ta gane, gara ta koma mahaifarta domin su ne kaɗai gatanta a yanzu.
Tana wannan tunanin suka shigo ta ganin halin da take ciki ne mai Napep ɗin da kansa ya fita ya sama mata mota, inda Allah ya taimake ta mutum biyu suka rage. Sharon ɗin ta cika. Zuwa ya ce ta fito ga mota. Jikinta na rawa ta fito ta waro 1000 a kuɗin ta bashi. Cikin tausayin ta yi girgiza kai yana bin tulilin cikinta da kallo. Ya ce a ki bar shi, ni dan Allah na taimaka miki. Yana faɗin hakan ya gaba yana faɗin ta biyo shi. Cikin sakewar giwa ta biyu tana daga kafa da ƙyar har motar ta kai ta da ƙyar ta iya shiga saboda yadda ko ina na jikinta ya saki. Kallonsa ta yi bakinta duk ya bushe ta ce na gode. Gyaɗa mata kai yana faɗin Allah ya raba ku lafiya kuma tsare hanya. Ya faɗa yana wucewa. Hawayen da ta share da haɓar ɗan kwalinta. Mutum da aka ƙara kafin ta sai da aka haɗa kuɗaɗen mota. Sannan direba ya shiga suka hau hanya. Suna tashi matar da ke kusa da ta duba agogon wayar ta ƙarfe 9 na dare. Rinsa ido ta yi tana ƙara takure jikinta ga marar ta yadda take karta mata. Tana zubar da ƙwalla lokaci ɗaya tana da ranta Allah ya sa tana da rabon ganawa da iyayenta da kuma fatan ta rabu da cikin lafiya domin yadda take jin ciwo a jikinta. Gaskiya direban wanda ya san hanya sosai ne don ƙarfe 4 na asuba suka shiga babbar tashar ta Maiduguri. Lokacin wasu duk sun yi bacci saboda gajiyar mota, amma banda Zahira wacce ciwo yake makurkusarta. Ta ci kuka kamar ba gobe ga marata da take mata ciwo, ga bayanta. Idanuwanta biyu ko alamar bacci ba har suka isa cikin tashar Maiduguri. Ana zuwa kowa ya soka. Lokacin da ta sauka ne ta ji tausayin kanta ya diran mata. To yanzu ita ina ta nufa, gidan babba ko gidan bana? Gaskiya ba za ta iya zuwa gida a wannan halin da take ciki ba saboda ba ta son hankalin iyayenta ya tashi. Ta inda aka hau dole ta nan za a sauka. Ba tare da wani tunani ba ta tare mai Napep ta ce ya kai ta unguwar da babban ta yake. Da yake cikin tasha ne sai hada-hada ake kamar rana, kai baka ce lokacin ƙarfe 4 na asuba ba ne. Suna tafiya ciwo ya da mata sabo, abun ba na wasa ba tun tana ɗaukan na wasa ne. Sai kuma ta ga abun ya girme ma tunaninta. Tun tana salati a har ta fito sarari. Ganin yadda take juye-juye sa mai Napep ɗin ya zara gudu. Ba ɓata lokaci suka iso ƙofar gidan Babba Shatima wanda dama yana bakin titi ne. Zahira da ƙyar ta sauko daga cikin keken saboda azaba. Ko ta kan mai Napep ɗin bata ba yana faɗin hajiya kuɗin fa. Hankalinta baya jikinta. Cikin fita ya ce ta ƙarasa ƙofar gidan da take kulle ta shiga bugawa da ƙarfin gaske. Ganin halin da take ciki ne ya sa mai keken ya kaɗa kai ya yi gaba. Shatima da ke zaune a falo yana lazumi kamar a mafarki ya ji ana dukan ƙofa. Duka ba na hankali ba. Da hanzari ya miƙe ya ɗauki cocilan ya ya fice yana cewa ya kura. Ana buga gida bari ya je ya gani. Lokacin kuma ita ma tashin ta kenan. Fitowa ya isa ƙofar yana faɗin waye ya faɗa cikin ɗan tsoro. Zahira da ta gama jigata cikin wata murya mai kama da ta mutum. Ya fita daga hayyacinta ta ce ni ce babba. Ta faɗa lokaci ɗaya wani abu yana bin ƙafafuwanta. Gaban babba ne ya yanke faɗi cikin ruwan murya ya ce ke cewa. Ta fara fita daga hayyacinta ta ce Zahira. Tana faɗa ta jingina da ƙofa. Cikin wani irin ruɗewa babba ya ce Zahira wace Zahira kuma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya faɗa yana zare sakata gidan. Rigijib kawai ya ji mutum ya faɗo mai. Cikin tashin hankali babba ya riƙe ta yana faɗin ke da waye kuka zo da tsohon daren nan ina ma'azar ɗin ya faɗa cikin tashin hankali. Zahira da bata hayyacinta kawai faɗi take ya sake ni babba. Babba Ummi ta sa ma'azan ya sake ni. Ku taimake ni zan mutu. Lokaci ɗaya tana jin wani dogon salati kan ta ja numfashi ta sulale a jikin babba. Cikin wani irin tashin hankali ya hau kwala mai kura kira. Ya kura da ke ɗaki ta fito a sukwana tana faɗin gani malam lafiya kuwa? Ta faɗa tana ƙarasowa. Ganin su riƙe da mutum yana jijjiga yana kiran sunan Zahira ya sa ya kura ƙarasa da sauri. Tana haska ta tana faɗin malam yana ce ina ka samo ta ne? Mun bani mun lalace ta faɗa tana tallafo ta. Sai ta ji ta tallafa ciki.
Cikin tashin hankali ta kalli ƙasan ta kafin ta ce, "Malam, ciki ne. Naƙuda ma take yi kuma har faya fa ta fashe. Kama min ita mu shiga cikin gida da ita." Cikin tashin hankali babba ya ce, "Ko dai za mu je asibiti ne?" Girgiza kai ta yi tana faɗin, "Ba lokacin malam, haihuwar ta zo ga dangadan," ta faɗa tana riƙo ta. Shi ma ya kama ta suka tallafe ta domin jikinta gabaki ɗaya saki. Numfashinta ma da ƙyar take saboda azaba. Ɗakin ya kura ta shiga da ita tana salati. Tsakar ɗakin ta kwantar da ita tana yaye mata doguwar rigar da ke jikinta. Fari take, "Zahira, ki yi nishi, kan ya kusa fitowa." Tana ware mata kafafuwanta. Zahira ke sakin nishi da ƙarfi, ya kura na faɗin ta ƙara riƙe ta tana salati. Tana ji a da ta zo bakinta. Cikin ɗan lokaci Zahira ta saki wani nishi mai ƙarfi, sai ga ɗa ya fito. Ya kura ta jawo shi yana canyara kuka. Tana ƙoƙarin naɗe shi cikin zani. Ta ga alamar sabuwar naƙuda ce. Ta ƙara taso ma Zahira. Cikin murna ta ajiye yaron akan gado, ta zo ta riƙe ta tana ce mata ta yi nishi. Cikin galabaita take nishi, ƙarfinta duk ya gama ƙarewa. Cikin ikon Allah sai ga yarinya ta faɗo. Ya kura ta tafe ta tana faɗin, "Alhamdulillah." Babbar ke falon shi ma alhamdulillah ya furta yana ƙara wa Allah godiya. Dan ga kukan jarirai nan ya karaɗe gidan. Saboda tausayin Zahira bai san sanda hawaye suka zubo mai ba. Allah sarki, Allah ya ga niyyarsa. Hakan ya tabbatar da cewa bawa bai isa ya guje ma ƙaddararsa ba. Wannan ƙaddarar Zahira ce, sai dai fatan Allah ya bata ikon cinyewa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.